Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkan mu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Bararoji. Wanda marubuciya Ramlat Abdulrahman Manga ta rubuta muku shi, wanda yake zuwar muku daga kundin Hausa Novels. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. Abincin ya siya tare da biyan kuɗin, sannan ya nufi gurin da su Mohan suke tsaye. Ganin wayar Maimunari ya sa shi ɗauka, hotonta ne a kai lokacin tana Almamun. Ƙura mata ido ya zuciyar shi tana bugawa. Da sauri ya kashe wayar baki ɗaya, abincin da bai ci ba kenan. Haka kawai zuciyar shi take raya mishi wani abu akan yarinyar. Duk da ya lura ba ta da kwaramniya irin ta sauran matan. Gaskiya da ban mamaki yanayin su da yake gani a tare. Abu ɗaya da yake ƙara fusgar shi a kanta, kafewarta a kan abu. Bayan haka baya jin akwai wani abun da yake yanayi ɗaya da nashi. Sai fuskar shi da kuma yanayin fatar su, sai dai ta fi shi washewa kaɗan. Kasancewar shi mai duhun fata sosai, lumshe idanun shi yayi. A da baya tunanin haka sai da wani abokin shi alƙali daga Chakuwa ya zo, da ya ga Maimunari ne ya ta mamaki, Huda Dabe, wannan yarinya ‘yarka ce. Murmushi ya sannan ya ce mishi, ito, ka san ban da iyali dai, aiki ya kawo ta nan. Bayan nan kuma gaskiya babu wani abun da ya haɗa mu, sai dai ina jin ta kamar wacce ta fito a jikina. Ya faɗa yana murmushin jin daɗi, yau an haɗa shi da ɗa, shi da ya yi kuskuren tafiya ya bar baya da ƙura. Bayan abokin shi ya tafi ya tuna saƙon da ya bar wa ‘yar uwar shi. Ban sani ba ko meye muka haifa, ba zan iya duba shi ba, don Allah ku riƙe shi da amana. Idan namiji ne ku ba shi ilimin addinin Musulunci. Idan mace ce don Allah ki taya ni ɓoye sirrinta, don kar haƙƙin mutane ya tambaye ni a kanta. Na haɗa ku da Allah. Lumshe idanun shi ya kafin ya buɗe, sun yi jajir har da ruwa sun cika. Ina namiji ta haifa, kuma tarihin shi zai rufe. Mace kuwa tabbas soyayya zai buɗe tarihinta, kuma dai ƙaddara za ta ratsa tsakani. Allah ka sa namiji ne. Allah ka sa kar ya gado mugun halina. Ya Allah ka sa kar ya ɗauki halin da na jefa wasu iyayen. Ya faɗa yana jin saukar ƙwalla a kan fuskar shi, tabbas ya yi kuskure sosai, kuma ya yi da na sanin rayuwa domin ya cutar da yaran bayin Allah da ya yi ga abin na mishi ciwo. Ga shi girma ya cin mishi, babu iyali, shin Zainabu tana raye ne? Takawa ya yi babban falon shi yana kallon yadda rayuwa ta miƙe mishi. A cikin shekara 20 ya yi fafutukar neman ilimi, ya yi karatun boko don yana da ilimin addini. Bayan fafutukar da ya yi na yawon karatu ƙasa-ƙasa, ya halarci yaƙi da jahilci da yake garin Kano. Idan ya damu shekara 5, inda ya ɗau shekara 5 yana karatu, bayan ya gama ya koma Nijar ya yi ƙaramar diploma kan harshen French na shekara 3. Sannan ya nemi gurbin karatu ta hanyar wani mutumin da ya taɓa yi wa taimakon sakamakon asirin da aka mishi a kan shi da yaran shi. Mutumin shi ya ɗauki nauyin shi ya tafi ƙasar Faransa ya yi karatun lauya, inda ya yi shekara 8 yana karatun. Yana gamawa ya kuma komawa makarantar horon alƙalai a nan Faransan, inda ya samu shekara 15 yana karatun shi. Bai da lokacin kanshi baki ɗaya. Ya kuma tafiya jami'ar Madina inda ya karanci shari'ar Musulunci. A can suka haɗu da Firayim Minista inda ya karya mishi asirin jikin shi. Sannan ya gaya mishi wasu abubuwan akan yaron shi da suka haɗu da shi, wato Mohan. Yana kammala karatun shi a Saudiyya suka ɗauke shi aiki a nan babban kotun Musulunci. Albashin shi tubarkallah. Haka ya yi ta rayuwa, ga 'yan mata da suke bibiyar shi amma bai taɓa kawo su rayuwar shi ba. Hasali ma mace ɗaya yake so har kwanan gobe. Lumshe idanun shi ya yi idan ya tuna yadda ya yi ta yawon neman abokin shi da ƙanwar shi kamar zai yi hauka. Ya yi ta neman Zainab da danginta kamar mahaukaci. Haka ya yi ta jin kamar ya tsani kowa a duniya. Bayan ya dawo Nijar, domin Prime Minister ba ƙaramin addabar rayuwar shi ya yi ba. A kan lallai ya dawo ƙasar shi ya musu hidima. Yana dawowa aka ba shi alƙalin alƙalai na ƙasar Nijar tare da albashi mai kyau. Amma bai kai wanda Saudiyya take biyan shi ba. Idan yanzu zai ga Zainab, ko dukan dukiyar shi ya zaɓa ya bata, zai sallama mata in dai za ta zauna da shi. Numfashi ya ja tare da ɗaga kanshi sama yana jin babu daɗi. Ya rayu a kaɗaici, ga shi yanzu ma kaɗaicin ce ta kuma takura shi. Buga mishi ƙofar gida da aka yi ya sa shi buɗe ƙofar shiga gidan. Manyan mutane ne baki ɗayansu, shigowa suka yi bayan sun nemi izinin hakan. Tashi ya tare da ɗauko musu ruwa ya ajiye musu, ya zauna yana kallon su.
Bayan ya ɗaura ƙafa ɗaya a kan ɗaya, ina jin ku, me ke tafe da ku? Muna neman goyon bayanka kan aikin da za mu yi, kuma alhamdulillah mun samu nasarar wasu manyan. Sai dai wasu daga cikinsu mun yi ƙoƙarin sun yi cikinmu sun yi ƙoƙarin ƙin ba mu haɗin kai. Murmushi yana kallon su, ku sha ruwa. Ɗaukar gorar ruwan suka yi tare da kaiwa baki, shi ma ya ɗauki nashi yana kallo. Suka buɗe tare da kaiwa bakinsu suka sha. Riƙe musu ruwan ya yi a wuyansu bayan ya damƙe gorar hannun shi. Kun zo ku yi min tayin na shiga kifar da gwamnati? Na shiga kifar da gwamnatin Mamman Muhammad Nasir bayan ba ku san tarihina ba? Tun ba yau ba na san za ku zo, kuma idan kuka tafi za ku iya juyowa gare ni. Wannan abin da kuka yi hukuncin kisa zan yanke muku domin wallahi ba za ka yi nasara ba. Ko da za ku yi, faɗuwa ce za ta biyo baya. Sakin gorar ya yi suka sheƙar da ruwan suna tari. Kafin ka tunkari mutum, ka fara duban waye shi. Jarumta ba a jiki yake ba, a zuciya yake. Idan kuma aka yi katarin haɗuwa da ƙarfin jiki, magana ya ƙare. Maza ku tashi ku bar min gida. Idan na fito muku a asalina, mutuwa za ku yi domin da bakinku za ku faɗi abin da kuka aikata. Miƙewa suka yi tare da barin gidan a guje domin ba su taɓa tsammanin tantiri ba ne shi sai yau. Murmushi ya sannan ya fara neman wani layi. Bayan sun jima suna magana sannan ya kashe yana jin wata irin natsuwa a ranshi. Wulla ne ya cikin motar ranshi na ƙara ɓaci. Dalla malam, kar ka karya musu 'yar mutane. Ka manta kai ka ɗauko ta a gidansu? Kishin banza kishin wofi. Ko ce maka aka yi 'yarka ce ita, baka isa ka hana ta kula samari ba tunda ba auren ta kai ba. Haba Mohan, me ya tai maka da zafi haka, me ya ta tsare maka haka? Idan wani abu ta maka, sai ka gaya mata, amma ba ka yi ta nuna mata abin da bai dace ba. Ta baro gaban iyayenta a wahale, ta zo nan kana wahalar da ita. Ƙyale shi Hamma Khalil. Ban san ɓata min lokaci yake ba sai da na gan shi da ‘yar uwarshi. Ya hana ni na yi rayuwa da wani, sannan shi ya kasa fahimtar da ni wace ce ni. Bayan tashin hankalin da na gani, na zo zan shiga gidan Ansar. Na zo zan shiga gidan Ansar ya zo. Da na so wulaƙanta ka da a gaban shi zan ƙi kula ka. Na bi shi, amma kai a rayuwata gaskiya ne. Baka taɓa min gori ba, na san kana kishi na. Amma hakan baya nufin cewa za ka wulaƙanta duk wanda yake tare da ni ne. Hamma, meye ne maka da zafi? Dama can ‘yar uwarka za ka aura? I, ita zan aura. Mohan, ka gaya mata gaskiya mana. Me amfanin ɓoye mata abin da kake? In ji ɗan Ba'are, ba zan gaya mata ba. Idan ta ga dama gobe tana dawowa aiki ta shirya za ta koma Damagaram. Cikin takaici na kalle shi. Ban iya mishi magana ba na ɗauke kaina haka muka isa gida na fito daga cikin motar. Na shiga compound na gidan ya biyo ni da sassarfa. Ki haɗa kayanki na ce gobe. Ki haɗa kayanki na ce gobe. Ɗauke kai na yi. Maimunari, ina magana da ke fa. Banza na bawa ajiyar shi, hannun shi ya ɗago zai riƙe ni, na buge hannun. Kar ka kuma gigin taɓa ni, idan ba haka ba zan mare ka. Na faɗa mishi ina wuce shi, kasa motsi ya tare da cizon lips ɗin shi na ƙasa. Furzar da iska ya yi, wayar shi ce ta yi ƙara ya ɗauka. Malam, da alamun komai dai yana tafiya daidai ko? Ko ta watsar da kai ne ta yi tafiyarta? Ok, ka sa hannu mu yi wasar mana. Ko kana tsoron za ka faɗi ne kai? Kana ina ne? Ina ƙofar gidanka mana. Ka zo domin da shaiduna nake. Kashe wayar ya sannan ya fita da mugun gudu ya shiga motar. Taka mu je. Ina, don ubanka sai ka ce aljanu ne suka shafe ka? Bai kula shi ba, kallon agogon hannun shi yake, gidana mana. Da gudu suka bar apartment ɗin suka isa gidan. Ko tsayawa ba su yi ba ya buɗe motar tare da sauka. Yana wani irin ciccira kamar wani lantarki yana spark. Takawa ya zuwa gabansu ya daki motarsu. A'a Mohan, kar ka lalata min motata mana. Ya fito yana kurɓar wine. Takardar ya ajiye mishi, ka duba mana meye a cikin shi banda yarjejeniyar da aka ƙulla. Idan bai maka ba sai ka rubuta wanda kake so. Ya faɗa tare da kallon abokan shi biyu da suke cikin motar. Yana faɗin, ‘yan iska, za ku fito ku taya ni saka hannu ko yaya? Dariya suka yi tare da fitowa suna kallon Mohan. Gira ya ɗaga mishi yana nuna mishi takardar daidai fitowar ɗan Ba'are tare da ciro bindiga a ƙugun shi. A'a, a yarjejeniyar mu babu harbi babu faɗa, duba mana. Ɗaukar takardar ɗan Ba'are yayi yana kallon shi, ba zai shiga ba. Ya riƙo hannun Mohan.
Ji ɗan mace. To tunda ba za ka shiga ba, in ji abokinka, ni ma dai zan maka yaren da za ka gane. Zan shiga, Mohan, zan shiga. Ba ni. Amma idan na yi nasara, zan bar ka a raye domin ganin mu shi zai ƙara maka fahimtar komi na Allah ne. Cike gurin ya yi sannan ya juya zai bar gurin. Mohan, ina maka fatan nasara. Cak ya tsaya sannan ya gaba abin shi. Bai kuma kula kowa a cikinsu ba. Har suka shiga motar bai iya magana ba. Mohan, please. Ya ce mishi tare da juyar da kanshi. Idan ba ka yi nasara ba, zai iya ɗaukar ta da nasara ta Allah ce, ka yarda da faɗuwa, don Allah ka bar ni. Ya faɗa mishi haka, murmushi ya bayan sun bar gurin. Me yasa ka dage ne? Na ga dai baya so, kamar tilasta mishi kai. A'a, yana so mana. Da baya so ba zai shiga ba. Na san abin da nake, shi ma kuma ya sani. Idan da bai da ilimi ba zai shiga ba. Saka ido ka gani. Tun da na shiga ɗakin nake kuka, ban san me yasa komai yake zuwar min haka ba, amma tun haɗuwata da Mohan nake kuka. Miƙewa ne tare da haɗa kayana ina gaya wa Ruƙayya Hussein Adam. Au. Auta, tashi ki haɗa kayanki, za mu bar garin nan, sai bayan bikin 'yancin kai za mu dawo. To, lafiya? Wallahi ban sani ba. Amma Mohan ya sa ni haka. Na shiga haɗa kayana ina ƙoƙarin ɓoye damuwata tunda na gama muka kwanta. Ƙarfe 1, ƙoƙarin riƙe jan numfashina nake, amma baki ɗaya ya shaƙe ni ya hana ni sakat. Ban san meye manufar shi ba. Sai dai hango shi da na yi ya faɗi ƙasa warwas ya sa ni farkawa da sauri ina ajiyar zuciya. Banɗaki na shiga na yi alwala na zo na gabatar da sallar nafila. Har asuba idanuna ya ƙi barci. A duk lokacin da na rufe idanuna abin da ya faru a mafarki yake dawo min. Har aka yi sallar asuba. Na yi sallah sannan na zauna na ci gaba da azkar a hankali. Barci ya ɗauke ni. Ƙarfe 9 na buɗe idanuna, ganin shi ne zaune, ajiye min kofin shayi ya tare da miƙa min brush. A hankali na tashi babu yabo babu fallasa. Na nufi banɗaki, ina fitowa na ɗauki shayin da magani na sha, sannan na koma na yi wanka. Ban same shi a ɗakin ba, na shirya sosai sannan na fito ina kallon shi suna hira da Ruƙayya. Insha Allahu ƙarfe 2 za ku bar garin nan. Ki gaida iyayenki. Ya miƙa mata wata jaka sannan ya kalle ni, mu je. ‘Yan mata, bari na fita. To sai kin dawo, ta ce min. Haka muka fita gabaki ɗayanmu jikinmu a mace yake. Kamar wanda wani abun zai same mu. Wurin cin abinci ne na zamani, kujera ya ja min na zauna. Sannan ya zauna yana kallo na. Kawo mana kayan abinci aka fara yi ina kallon shi. Kasa cin komi na ina kallon shi, ci mana, na ƙoshi. Bai ci ba ya riƙe hannuna, ban sani ba ko zan kai labari, sai dai ina roƙon ki abu ɗaya. Don Allah ko da na mutu kar ki auri Ansar. Don Allah ki auri Khalil ko Hadir. Su ne kaɗai za su riƙe ki kamar yadda nake riƙe da ke. Su ne kawai za su so ki kamar yadda na so ki. Ƙasa da mahaifina nake son ba wa kaina, don Allah ki taimaka min kin ji, kar ki auri Ansar. Ya faɗa yana ɗauke kanshi tare da saka baƙin madubi a idanun shi domin ƙwalla ce take son zubar mishi. Me yasa za ka gaya min haka? Sabida ba ni da zaɓi. Rayuwar mahaifina. Mohan, ka san yadda nake ji a kanka? Me yasa za ka gaya min haka? Sha ruwa. Ya miƙa min. Riƙe hannun shi na yi tare da miƙewa. Don kula shi ma ɓata lokaci ne. Haka na bar shi ya zo ya same ni a gurin. Haka muka fita, ya yi ta yawo da ni, kusan amanar kaina yake bani, kar na auri Ansar.
To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ci gaba da kasancewa tare da ni, Maman Al'amin.